أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan littafi na Almi'atu Zahabiyya fi Manhajis Salafiyya na littafin aƙida, wanda a cikin darasin da ya gabata mun yi sharhin Lamiya ta Ibn Taymiyya, wanda insha Allahu a yanzu za mu shiga littafi na biyu, wato Matnul Manzumatil Ha'iyya ta Abdullahi bin Abi Dawud as-Sijistani, wanda insha Allahu ita wannan ha'iya sharhinta ba zai gamu a darasi ɗaya ba. Muna sa ran za mu kasa ta gida uku. Za mu yi baiti 14 yanzu, ragowar baitukan za mu kawo, za mu raba su biyu su ma mu yi daga baya. Sannan ina so mu fahimci wani abu game da nuskokin wannan littafi, nuska ta wannan ha'iya. Wato asali duk wanda ya san nuskar ha'iya, asalin abiyat ɗin da Abdullahi bin Abi Dawuda ya yi baitoci ne guda 33, amma a ciki akwai ƙare-ƙare wanda wasu daga cikin almajiransa suka yi daga baya, wanda wannan ƙarin bai shafi littafin ba don bai canja ma'ana da aƙidar da littafin ke kai ba. Da haka idan mun zo sharhi za mu yi bayanin su wa'annan baitukan cewa wa'annan ba na Abdullahi bin Abi Dawuda ba ne saboda amana ta ilimi. Don haka yanzu insha Allahu za mu ɗau baituka 14. Farko kafin nan, wane ne Abdullahi bin Abi Dawud as-Sijistani? Sunan shi al-Imam al-Hafiz Sheikh Baghdad Abdullahi bin al-Imam Abi Dawud as-Sijistani. Sunan shi Abdullahi bin Abi Dawuda, wato dan Abi Dawuda ne da ka sani mai ruwaya hadisi, to dan shi ne wannan. Kuma sannan ya tashi a duniyar ilimi da shi da mahaifin nashi duk kusan sun yi lokaci guda. Kuma wasu daga cikin malamai na ganin cewa shi ma ya bunƙasa ilimi, bunƙasar da bata gaza ta mahaifin nashi ba. Da haka shi ma babban malami ne a lokacin. An haifi Abdullahi bin Abi Dawuda a shekara ta 230 bayan hijira, ya rasu a shekara ta 316 bayan hijira a watan Zulhijja. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, ya lallaɓe su da rahamarsa. Allah ka sa mu bi sawayensu a aƙida da aiki. Allah ka tabbatar da duga diginmu akan abin da yake shine daidai. Mala ya ce Matnul Manzumatil Ha'iyya. Sannan ita wannan abin nan kama abin da bai bayani ba, alamiya, ita lamiya tana kan baharin kamil ne a ilmin arudi. Sannan ita kuma wannan Matnul Manzumatil Ha'iyya tana kan baharin tawil ne, baharin tawil a ilimin arudi. Mala ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا ولا تقل القرآن خلقا قراءته فإن كلام الله باللفظ يوضح وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المصبح وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد متمدح إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. Malam ya ce tamassak bi hablillahi, ka yi riko da igiyar Allah maɗaukakin sarki, wattabi'il huda, ka bi shiriya. Mecece igiyar Allah maɗaukakin sarki? Ita ce la ilaha illallah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an, gaba ɗayan ku ku yi riko da igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku rarraba.
Saboda ita rabuwa ita ce abin da ta zo daga baya, haɗuwa ita ce abin da take asali. Asali musulmai mumine a haɗe suke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mai magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai duka suna umartuwa da umarnin shi ne. Haka bayan barinsa duniya, duka sahabbai suna yin addini ne da abin da ya bar su a kai. Sai daga baya ne aka fara samun rabuwa. Don haka wannan shine kiran da Allah maɗaukin sarki ke wa atasimu bihablillahi jami'an, ayi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Da haka malai ya ce tamassak bihablillahi, ku yi riko da igiyar Allah, wattabi'il huda, ku bi shiriya, wala taku bid'iyyan, kada ka zama dan bid'a. Me ake cewa bid'a? Shine kirkirar wani aiki a addinin musulunci da neman lada da shi gurin Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shi ba. Kamar yadda ya zo a hadithin na Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin nan namu wanda ba shi muke kai ba, to an mayar mai. Don haka ba karɓaɓɓe ba ne, ba yi kyau, haramun ne kirkira abu cikin addini. Duk abin da za ka yi sai ka tabbatar ka samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga khulafa'ur rashiduna al-mahdiyun, ko ka samo shi a alqur'ani ko hadisi ko shiriyar annabi da sahabbai. Don haka kirkira abu ba abu ne da addinin musulunci ya da shi ba. Kamar yadda za mu ji nan gaba a ra'iya, mai ra'iya yana cewa wa malam yakun fi asrihim muta'arafan, da abin da ba a san shi a lokacin sahabbai ba, wa ja'a bihi man ba'dahum, wanda suka zo bayan suka zo da shi, rudda bal zujir, an mayar da shi ma a guje shi. Don haka bid'a ita ce kirkirar wani abu cikin addini, ba a rayuwa ba, cikin addini, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shi ba. Ya ce idan kai haka la'allaka tuflihu, ta yuka rabauta. Don ka kalmar la'alla a nan gurin ba tana nufin kokonto ba ne, kamar yadda alƙur'ani kalmar la'alla takan zo bi ma'anar yaƙi, ba tana nufin kokonto ba, tana nufin tabbas insha Allah za ka rabauta idan kai wannan ruƙo da igiyar Allah maɗaukin sarki. Sannan a baiti na biyu sai malam ya kawo masadiru talaqqi wal i'tidal, inda Ahlus sunna suke ciro addini, da me suke yin addini su Ahlus sunna. Ya ce wa din bi kitabillahi, ka yi addini da littafin Allah ne, wa sunanin lati, da sunnonin nan da atat an rasulillahi, suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tanju, zaka tsira, wa tarbahu, kuma zaka rabauta. Ma'ana in zaka yi addini ka yi da littafin Allah da sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan ne kadai zaka tsira ka rabauta. Ya ce sannan malam ya shiga magana akan wata aƙida ta Jahamiya da ke cewa Alƙur'ani halitta Allah, magana Allah ne ba halitta Allah ba. To abinda za ka yi tambaya a nan gurin, su ko riban me za su ci idan suka ce Ƙur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba? To kun ga na farko shine kafircewa magana Allah Maɗaukakin sarki, kafirce mata saboda Allah ya ce magana ne, shi kai kuma ka ce ba magana ba ne. Kun ga wannan ƙaryata aya ne. Sannan na biyu na matsalar da ke cikin wannan aƙidar ita ce idan ka ce ƙur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba, to kaga dan magana ta zama halitta, wanda ya yi magana ma zai iya zama halitta. Ma'ana magana za ta ɗushe ka zuwa kuma wani bagire na kafirci wanda ya fi wannan. Allah ya datar da mu. Don haka ya ce wa ƙul ghairu makhluqin, ka ce ba abin halitta ba ne, ba halitta ba, kalamu malikina, maganan mamallakin mu Allah maɗaukin sarki. Alƙur'ani magana Allah, to ba halitta ba ne. Bizalika danal atqiya'u, da wannan ne masu tsoron Allah suka yi addini, akan haka sahabbai suka yi addini, akan haka annabi da sahabbai suka yi addini. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa jin ya ce Qur'ani halitta Allah ba ne, sahabbai ba a taɓa jin sun ce Qur'ani halitta Allah ba ne. Da haka bizalika danal atqiya'u, da haka ne masu tsoron Allah suka yi addini, wa afsahu, kuma a haka suka yayyada shi, suka barbaza shi, a haka ne ba su yi kirkiro ba. Ya ce wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan. Sannan sai matsaya ta biyu, akwai wanda sai ya ce to shi bai ce Qur'ani halitta Allah ba ne, kuma bai ce Qur'ani magana Allah ba ne. At-tawaqquf kenan. To shi ma wannan munafunci ne, haramun ne, dole sai ka fara kayi magana. Yawwa, da ko wanda ke ba abu goyon baya da yin magana, Da ko wanda yake ba abu goyon baya da yin shiru, da ko wanda yake ba abu goyon baya da tsayawa tsaka-tsaki. Don haka goyon baya za ka ba, idan ka ce Ƙur'ani halittar Allah ne, ka ba da goyon baya da magana. Idan kai shiru baka ce ba halittar Allah ba ne, to ka ba da goyon baya da shiru. Idan ka tsaya tsaka-tsaki, to ka ba da goyon baya da tsaya wannan da kai tsaka-tsaki. Don haka wajibi ne sai ka fita ka ce ƙarya ne, magana Allah ce ba halitta Allah ba. Wannan shine matsayin Ahlus sunna. At-tawaqquf ba kyau. Yace wala taku fil qur'ani bil waqfi qa'idan, kada ka tsaya game da Qur'ani kana tawaqquf, ba kanan ba kanan, kama qala atba'ul li jahmin, kamar yadda mabiya abin nan jahmiya suka yi, wa asjahu, kuma suka aka tsikare su akan wannan abu. Yace wala taqulil qur'ani khalqan qira'atahu. To kuma sai fitina ta gaba shine wasu su ce a ai maganar da kake da kace Bismillahir rahmanir rahim, to wannan maganar da kake ita ma halitta ce. A'a, sauti, wai sautin halitta ne, amma maganar magana Allah ce. Wata wani sabon tawakkufi ne, shi ma haramun ne. Kada ka ce maganar da kai, wai qira'ar da kai ta Qur'ani ita ma halitta ce. Yace fa inna kalamallahi bil lafzi yudahu, ai magana Allah madaukin sarki da lafuzza take bayyana. Don haka sautin Qur'ani shi ma ba halitta Allah, magana Allah ce dai. Alqawlu qawlul wal qawlu alkalamu kalamul bari wal qawlu qawlul qari. Maganar maganar mai faɗa ce, mai karantawa ne, amma asalin maganar sai ka tabbata cewa wannan maganar magana Allah ce. Murya kuma da kai magana ka furta Qur'ani, muryar ka ce. Wannan abin da wannan baiti ke nufi kenan. Ya ce wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jahratan, ya ce Allah madaukakin sarki zai bayyana ga halitta kiri da muzu, kamar badru, kamar wata ɗan daren 15, la yakhfa, baya boyuwa, wa rabbuka awdahu, ubangijinka ya fi fitowa fili haka. A nan gurin ba malam ya misalta Allah da badaru ba ne, a ganin da za a yi wa Allah yanda ake ganin wata ɗan daren 15 ba tuririniya, haka za a ga Allah maɗaukin sarki. Haka mun karanta wannan a cikin lamiya, tabbas na daga cikin aqidar Ahlus sunna, mun yadda cewa za a ga Allah maɗaukakin sarki. Yace sannan Allah walaysa bi mauludin, ba abin haihuwa ba ne, walaysa bi walidin, kuma bai haifa ba, walaysa lahu shibhun, sannan Allah bai da kama. Ta'ala, ya ɗaukaka, almusabbahu, wanda ake girmamawa. Ma'ana wannan shi kuma yana kora aƙidar Kiristoci 'yan mishan da ke cewa Allah maɗaukin sarki na da ɗa, ko Annabi Isa ɗan Allah ne, ko Annabi Isa ɗayan Allah uku ne. Wannan ya kore wannan aƙidar. Ya ce to wa qad yunkiru jahmiyu, mabiya jahmiya sun yi inkarin wannan haza, wannan abun, wa indana, a gurinmu kuwa mu Ahlus sunna, bi misdaqi ma qulna, muna da abin da zai gaskata abin da muka faɗa. Hadithun musarrihu, hadisi ne wanda ya bayani ƙarara. Waye ruwaito shi? Ya ce rawahu Jarirun an maqali Muhammadin. Jarir bin Abdullahi al-Bajali shi ya ruwaito wannan daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce faqul mithla ma qad qala, ka faɗi kawai abin da aka riga aka faɗa, fi zaka game da wannan tanjahu, to sai ka tsira. Ka tsaya akan abin da Annabi da sahabbai suka tsaya game da magana Alƙur'ani kawai, shine rabautarka, shine tsirarka. Ya ce wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan yaminuhu, sannan jahmiya sun ƙara yin inkarin cewa Allah maɗaukin sarki yana da hannu. Allah maɗaukin sarki yana da hannu, kuma duka hannun nashi dama ne. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Su kuma jahmiya sun yi inkari. Allah maɗauki mala ya ce wakilta yadaihi bil fawadili tanfahu, kuma duka hannayen Allah maɗaukin sarki baiwa suke yi da falala, rabawa Allah maɗaukin sarki yake yi. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a raddin da ya mai Yahudawa da suka ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani. Hannayen Allah shimfiɗaɗɗu ne, kyauta yake bayan sun zargi Allah maɗaukin sarki da yin rowa. Sannan mala ya ce wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin, kace Allah maɗaukin sarki aljabbaru yana saukowa cikin kowane dare. Kamar yadda muka bayani cikin lamiya, aqidar Ahlus sunna Allah maɗaukin sarki na saukowa kowane dare bila kaifin, ba tare da kaifiya ba. Ya yake saukowa ba mu sani ba, mun yi bayanin wannan a cikin lamiya. Ya ce jallal wahidun mutamaddihu, ya ɗaukaka Alwahid, wanda Allah ke shine shi kadai, almutamaddihu, wanda ake godewa. Ina yake zuwa? Ila tabaqid duniya, zuwa nan saman duniya. Ya munnu bi fadli, yana yin baiwa da falalarsa. Fatufraju abwabus sama'i, sai a huhu da kofofin sama, wa tuftahu, a babbuɗe su. Ya ƙulu, yana cewa: ala mustaghfirun, ina mai neman gafara, yalqa ghafiran, ya zo a gafarta mai. Wa mustamnahun khairan, ina mai neman alkhairi, fayumnahu, ya zo a bashi. Rawa zaka qaumun la yuraddu hadithuhum, wasu mutane waɗanda ba a mayar da hadisan su, tarin sahabbai masu yawa su suka rawaici wannan hadisin, ba a mai da hadisin su. Ala, ka saurara, qad khaba qaumun, mutanen da kazzabuhu wa suka ƙaryata wannan, khaba, sun taɓe, wa qubbihu, kuma sun aibanta, sun zama abin a aibanta su. Wannan shine ƙarshen zango na wannan karatu na farkon sharhin ita ha'iya, wanda sharhin muna yi ne a tattakaice, wanda ɗalibai 'yan uwanmu za su iya fahimtar ina baitocin suka dusa. Sauran manya-manyan sharhohi kuma sai an duba cikin manya-manyan littattafa, wanda insha Allahu za mu yi ishara ga wayannan littattafai da ke sharhin wayannan baitoci a nan gaba cikin darussan mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abin da muka faɗa daidai ba mu lada, wanda muka kuskure ya yafe mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.